Barka da zuwa Pando Data. Masu buƙatar sayan data ko kuma sarin data ko kuma sayan kati, kai har ma da biyan NEPA bill a cikin wannan website. Da farko za ka je a Play Store ka sauke app na Pando Data. Idan ka sauke shi ya sauka a wayarka, sai ka buɗe shi. Ta yaya za ka yi rijista a cikin wannan website na Pando Data? Da farko za ka cika full name ɗinka, Gmail address da kuma phone number, sai kuma password. Kai copy, kai confirming. Za ka ga button na sign up, sai ka taɓa shi. Zai kai ka direct inda za ka yi login in, sai ka saka phone number ɗinka tare da password ɗin da ka saka lokacin rijista. Za ka ga inda aka sa login in a can sama, sai ka taɓa. Zai kai ka kai tsaye a cikin dashboard na Pando Data. Idan ka shiga, za ka ga mabambantan bankunan mu ƙwaya uku. Wema Bank, Sterling Bank, sai ka yi copy na banki guda ɗaya, sai ka je a cikin bankinka ka sako kuɗi a cikin wannan banki. Ka dawo a cikin dashboard na Pando Data, za ka kuɗi sun sauka a cikin wallet ɗinka. Da farko idan kana buƙatar sayan data, za ka ga wani button a gaban wayarka, sai ka taɓa. Za ka ga buy data, airtime da kuma NEPA bill. Sai ka taɓa buy data a farashi mai sauƙi. Za ka sayi data, ka sa phone number ɗinka. Idan ka taɓa OK, za ka ga data ka successful. Masu buƙatar sayan kati, za ka yi creating pin kafin ya kai ka sai kati. Masu buƙatar biyan NEPA bill haka nan. Masu buƙatar manual funding kuwa, za ku iya magana a wannan number da ke gaban wannan screen, a WhatsApp number, ka tura screenshot na alamun cewa ka biya kuɗi. Kai tsaye za ka ga datar ka babu ɓata lokaci. Pando Data yana maraba da ku.